Waiwaye adon tafiya, yayin da muka yi ban kwana da shekarar 2025, Najeriya ta fuskanci manyan al'amura na tayar da hankula da ban al'ajabi da suka shafi matsalar tsaro, siyasa, tattalin arziki da kuma batun cin hanci da rashawa. Wasu daga cikin waɗannan abubuwa sun tayar da hankulan al'umma, wasu kuma sun sauya tunanin 'yan Najeriya baki ɗaya. A ɓangaren tsaro, shekarar 2025 ta fara ne da raɗe-raɗin juyin mulki, lamarin da ya tayar da fargaba a faɗin ƙasar. Wannan ne sa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki mataki mai tsauri na sauke manyan hafsoshin tsaro gaba ɗaya tare da maye gurbin su da sabbi. A cikin shekarar ne kuma aka samu canjin shugabanci a ma'aikatar tsaro bayan ficewar Badaru Abubakar, inda shugaban ƙasa ya naɗa Janar Christopher Musa domin jagorantar ma'aikatan tsaro a faɗin ƙasar. A wani lamari da ya ja hankulan duniya, a watan Oktoba shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soji a kan Najeriya bisa zargin ana kai hare-hare kan Kiristoci, duk da cewa gwamnatin Najeriya ta musanta wannan zargi ƙwarai da gaske. Kazalika shekarar ta shaida ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga, musamman a yankin Arewa. Daga cikin fitattun hare-haren kuwa akwai sace ɗalibai mata 25 daga makarantar sakandaren Maga a jihar Kebbi, sace masu ibada sama da 30 daga wata coci a jihar Kwara, da kuma sace ɗalibai kusan 300 daga makarantar St. Mary da ke Papiri a jihar Neja, da kuma harin bom da aka kai wani masallaci a jihar Borno wanda ya sanadiyar rasa rayukan al'umma da dama. Daga bisani gwamnati ta sanar da ceto dukkan waɗanda aka sace tare da mayar da su hannun iyalansu salin alin. Kafin ƙarshen shekarar kuma, a ranar 26 ga watan Disamba, 'yan Najeriya sun wayi gari da labarin harin da Amurka ta kai a jihar Sokoto, inda ta ce ta kai farmaki kan 'yan ta'addan ISIS. Gwamnatin Najeriya dai ta bayyana cewa ita ce ta baiwa Amurka bayanan sirri da suka taimaka wajen kai harin. A ɓangaren shari'a kuma, kotu ta yanke wa jagoran Biafra Nnamdi Kanu hukuncin ɗaurin rai da rai bayan tabbatar da laifin ta'addanci da ake tuhumarsa da shi. Idan muka dawo ɓangaren siyasa kuma, shekarar 2025 ta cika makil fal da rikice-rikicen siyasa, inda a watan Fabrairu an samu rikici a majalisar dattawa bayan da Sanata Natasha Akpoti daga jihar Kogi ta zargi shugaban majalisar Godswill Akpabio da yunƙurin cin zarafinta. A watan Maris ne shugaba Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers, inda ya dakatar da gwamna Siminalayi Fubara, mataimakiyarsa da kuma 'yan majalisar dokokin jihar tare da naɗa kwantoma na wucin gadi. Inda a ƙarshe.